Lamarin jamhuriyar Nijar dai na sake haɓaka tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar, yayin da wasu ke ganin cewar jamhuriyar Nijar ɗin za ta shiga matsala tare da wasu matsaloli da za su iske mata. Sai ga shi a yanzu haka dai lamura na sake hauhawa, yayin da za a ce yau ta fi jiya a jamhuriyar Nijar, inda a yau ɗinnan rahotannin da suke iske mu, Bankin Duniya na lamuni, ko kuma mu ce babban bankin lamuni na duniya, ya fitar da wata sanarwa da take nuni da cewar kowace ƙasa sai dai ta biyo bayan jamhuriyar Nijar game da tattalin arziki a jibge a ƙasa, inda suke batu akan cewar jamhuriyar Nijar a ƙasar Afirka ta fi kowace ƙasa tattalin arziki jibge a ƙasa a nahiyar Afirka. A don haka ne dai muka sami wata zazzafar martani daga bakin ɗaya daga cikin al'umma 'yan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar ga babban bankin lamunin na duniya da kuma masana da suke ta faman sharhi akan ficewar jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso daga ƙungiyar nan ta ECOWAS ɗin, da suke ta batu akan cewar babu teku a jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso da ma shauran wasu al'amura da ba su da shi. Hakan zai iya jawo wa jamhuriyar Nijar ɗin, Mali da kuma yankin Sahel ɗin baki ɗaya matsala, duba ga ficewarsu daga ECOWAS ɗin. A yanzu haka dai muna tare da wani zazzafan saƙo kamar yadda za ku ji a yanzu haka. Fatanmu dai Allah ya tishe mu alkhairi. Mai sauraro, kai ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ai sauraro lafiya.
To jama'a, assalamu alaikum. To jama'a, mun ga Bankin Lamani ta Duniya rankatakaf wato ta fiddo doguwar takarda mai ɗauke da bayanin cewa wato ƙasar Nijar a Afrique de l'Ouest wato ita ce ƙasa ta farko wadda ta fi kowace ƙasa wato tattalin arziki kwance a ƙasa. Sakamakon wato man fetur da muka saki, wato sun san dukiya za ta shigowa a aljihun gwamnati ɓalalo, wato sai suka fitar da wannan takardar cewa Nijar ita ce ƙasa wadda ta fi kowace ƙasa tattalin arziki a Afrique de l'Ouest. Bi ma'ana suna gaban Nigeria, suna gaban Cote d'Ivoire da sauran ƙasashen da ake ganin wato sun isa a wajen tattalin arziki. A wancan koton kuma wato sai muka samu wakilan Yahudawa a ban ƙasa, BBC tare da RFI, wato sai suka kwaso mana karnukansu wanda ake cewa mutanen da suka san tattalin arziki a nahiyar Afirka, sai aka kwaso mana su, wato sai aka kawo su ake masu tambayoyi ɗil. Sai a tambayi wakilin shedan, yaya kuke ganin wato Nijar da Mali da Burkina da suka fita daga cikin wannan ƙungiyar ta sai dai yawo, yaya kuke gani, wace barazana kuke ganin al'umma su za ta iya ta samu wato ta tattalin arziki ko ta macin rayuwa? Yaya kuke gani ku da kuka san tattalin arziki? Sai ka ji mutum ya ce, wakilin shedan ya ce, to ai Nijar da Burkina da Mali ba su da teku, domin wannan abun kuwa zai iya kawo maci a wurinsu, zai iya kawo barazana a wurinsu. Bai dace a ce Nijar ba da Burkina wato da Mali su ɗauki wannan hukunci a cikin fushi, bai dace ba, domin al'ummarsu tana cikin barazana. Unzur kaifa kazabu ala anfusikum, ku duba ku gani yadda kuke ƙaryata karan kawunanku, maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi. Wato su wa'ancan sun fito sun ayyana, sun ce muna da dukiya, ku kuma kun fito wato kuna yin tufka, kuna yin warwara. Duk da yake mun san da cewa bakin ku ɗaya su suka tura ku, wato kuna so ku hito ku rikita ma al'umma mu tunani, saboda kun san daga cikin al'umman mu akwai tsiraru wanda ana masu bayanin ƙasa ta ci gaba, su kuma suna bayanin fasfo. Ana masu bayanin ya za a yi a cuccuɓa ƙasa ɗiya da jikoki a kai ta a wani wuri, su kuma suna bayanin yaya ne za a yi da fasfonansu, saboda kun san muna da wa'annan marasa hankalin, wato shi ne kuka fito kuke son ku yi da rikita ma al'umma mu da tunani. To wallahi ƙarya kuke. Abin da muke son ku sani kenan, kullum daga cikin al'ummarmu masu hankalin su ne linkin balinkin, ɗubgagun su ne kaɗan.
Kusan da wannan, yanda kowace ƙasa irin haka ne, kowace ƙasa ana samun wato al'umma a cikin irin, ana samun rikitattu wato a cikinsu. To don haka wallahi ku sani, kuma wannan ayyana da kuka yi, da ku ayyana da kar ku ayyana, wallahi ba abin da ya dame mu da ku, domin mu Allah shine yake tafiyar da al'amarinmu kuma shine yake juya al'amarinmu. Ku da kuka fito kuka san tattalin arziki, ku da kuke da irin wannan dubarun ya za a yi tattalin arziki ya yi sama ko ya yi ƙasa, wato ku ku je ku ci gaba da wannan lissafi. Mu ba mu da wani lissafi sai abin da Allah ya lissafa mana. Abin da muka sani shine mu za mu riƙe sababi, mu yarda mu yi saku-saku yanda kuke son mu yi saku-saku don ku zo ku cuce mu, mu yarda wato mu yi sakaci don ku zo ku haye mu. Wannan abu ne ba za mu taɓa ƙara yarda mu maimaita shi ba, ya riga ya wuce kenan, abadan ba zai taɓa dawowa ba. Sannan Allah ya girmama wato ya turo al'ummar shi a ban ƙasa, sannan ya kasa yanda zai ciyar da ita, saboda Allah ya gaya mamu dabbar da take ƙalƙashin ƙasa ma Allah yana kai mata abinci, balantana mu. Allah ya buwayi ya turo mu a ban ƙasa sannan ya kasa riƙe mu ko ya kasa ciyar da mu. Allah ya girmama da wannan abu. Mu tauhidi ya riga ya koya mana wannan abu, saboda muna da tabarau na addini. Ku dai 'yan duniya ku zamna ku ci gaba wato da faɗin ƙaryace-ƙaryacen ku, maƙaryatan banza, maƙaryatan wushi. Kadiba ga yadda kuke ma kanku ƙarya, kuna warware kanku. To so goma kuka fito wato kuka yi tufka, za mu fito mu warware ku da ƙarfin Allah. Sannan kuma ku sani, vous qui faites mal au Niger avec Nigérien, un jour vous allez payer ça très très cher. Quelle catastrophe pour vous. Patientez un peu, c'est le temps qui vous répondra. Espèce d'imbécile vous étiez, espèce de hypocrite voleur vous étiez.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya samu dace. Mai sauraro, ana ta raɗe-raɗi bayan ficewar jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso daga ƙungiyar nan ta ECOWAS ɗin, wanda al'umma ke ta batutuwa akan wannan lamari, musamman ma wanda ba sa kishin ƙasa tare da yi wa ƙasashen su fatan alkhairi, inda suke ta magantuwa akan cewar jamhuriyar Nijar ɗin, Mali da Burkina Faso za su shiga cikin matsala da kuma ƙuncin rayuwa sakamakon ficewarsu daga ƙungiyar nan ta ECOWAS ɗin, wanda kuma hakan ba haka ba ne ga wasu al'umma masana da kuma masu kishin jamhuriyar Nijar, kamar yadda kuka ji a cikin wannan ɗan takaitaccen bayani da muka sa muku. Duba ga yanayi ga al'umma ke ta tofa albarkacin bakinsu guda, kuma ɗan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar ya ƙalubalanci masana da kuma gidajen jaridun da suke wallafa wannan lamari na cewar jamhuriyar Nijar ɗin za su shiga cikin wani hali sakamakon ficewarsu daga ƙungiyar nan ta ECOWAS ɗin. Ana haka ne dai sai ga sanarwa daga babban bankin lamuni na duniya, inda ya ce jamhuriyar Nijar tana ɗauke da tattalin arziki a jibge a ƙasa fiye da kowace ƙasa a nahiyar Afirka. To kaga wannan wata dama ce guda da za ta sa jamhuriyar Nijar ta ƙara tashi tsaye, ta ƙara tsemi wajen ganin cewar ta amfanar da al'ummata da ma yankin Sahel jibge da wannan arziki, kamar yadda dai wannan bawan Allah ya caccaki mutanen nan akan wannan rahotanni da suke bayyanawa, ko su faɗa ko kar su faɗa. Dama dai jamhuriyar Nijar na da arzikin ta jibge a ƙasa ba tare da sun ma tsokaci akan wannan lamari ba, don haka za su ci gaba da bibiya tare da fatan Ilahu Jalla ya sa wannan jamhuriyar Nijar ɗin tare da arzikinta ya amfanar da al'umma baki ɗaya. 'Yan baƙin ciki sai dai su mutu, mahassada, maƙiya da kuma azzalumai masu goyon bayan Turawa, haka nan za su gaji su ƙyale. Rahotannin da suka bayyana a gare mu kenan, kamar yadda kuka ji a cikin wannan bidiyo. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar.
Allah ya zaunar da jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso da sauran ƙasashen al'ummar musulmi lami lafiya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacin ka ko kuma wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.